أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna maraicin Laraba, haka ne ko? 3 ga watan Ramadan, kalanda Musulunci tana shekara ta 1445, wanda ya daidai 13 ga watan uku shekara ta 2024. Jiya muna gargare na ƙarshe, fakara ta ƙarshe a Suratul Talaq, surar da ta jibinci hukunce-hukuncen shika da ladubbansa da dokokin Allah a cikinsa. Mala ya karanta mana aya ta 8 zuwa ta 11, ya rage aya ɗaya mu kammala sura, sai kuma lokaci mana halinsa, ba mu samu isar da dukkan saƙonnin da ke cikin ayoyin ba. Haka malam sai a sake karanta mana su a wuce zuwa ƙarshen sura, sai mu bi su sama-sama domin mu yi ɗarwaya mu shiga sabuwar sura in Allah ya so.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Me zai faru?
أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا.
الله الذي خلق
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ka'ayyin min qaryatin, da yawa an samu alƙaryu ko kuma a ce babban birni Mai yawan jama'a. Atat an amri rabbiha, mutanen alƙaryan nan, mutanen birnin nan sun yi taurin kai ga barin umarnin ubangijinsu, wa rusulihi, suka saba ma manzanninsa. Fa hasabnaha, sai muka yi musu hisabi, hisaban shadidan, hisabi mai tsanani. Wa azabnaha azaban nukra, muka azabta su azaba mai matuƙar abin kyama, azaba mai munin gaske, wanda ya nuna kenan Allah Tabaraka wa ta'ala in an saba umarninsa baya jinkiri. Fa zaqat wa bala amriha, sai suka ɗanɗani sakamakon wato fitinar da suka jawo ma kansu da aƙibar al'amarin da suka yi. Wa kana aqibatu amriha khusra, kuma ƙarshen al'amarin su ya zamo shine sun taɓe, sun yi hasara. A'adda Allahu lahum azaban shadidan, Allah ya yi musu tanadin azaba mai tsanani. Don haka fattaqullaha, ana muku wa'azi jama'a, ku ji tsoron Allah. Ya ulil albabi, ya ku masu hankali, alladhina amanu, wanda suka imani, qad anzala Allahu ilaykum dhikra, haƙiƙa Allah ya saukar da zikiri a gare ku. Kenan duk wanda kaga yana bijire ma al'amarin Allah, hankali bai ishe shi ba. Domin da Allah ta'ala ya gargaɗi ya gargaɗi, sai ya ce fattaqullaha ya ulil albab, masu hankali ku ji tsoron Allah. Don haka duk mutumin da yake barin al'amarin Allah ya bi son zuciyarsa, to hankalinsa bai cika ba. Cikar hankali babbar alamarsa ita ce aga kana bin Allah. Allah ce kad anzalallahu ilaikum dhikra, Allah ya sauka muku da zikiri, ya sauka muku da ambato, shine alqur'ani. Rasulan, ay wa arsala rasulan, ya aiko muku manzo. Don haka Allah ya ba mu littafi, ya ba mu mai karantar da littafi. Ko kuma kad anzalallahu ilaikum dhikran, Allah ya kawo muku ɗaukaka. Wace ɗaukaka ce? Rasulan yatlu alaikum ayatillah, a ce cikin ku aka samu manzo mai karanta ayoyin Allah, wannan ɗaukaka ce a gare ku. Don haka babu wata al'umma mai daraja kamar mu, saboda babu al'ummar da aka yi ko manzo irin namu. Yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinat, manzon yana karanta muku ayoyin Allah waɗanda ke bayani. Don haka babu wani bayani kamar na alƙur'ani. Duk wanda ya ce maka alƙur'ani ba a gane shi, to takwali ne shi. Amma masu hankali da basira ba abin da suke gane kamar ƙur'ani. Wa man ahsanu min Allah qila, wa yafi Allah iya magana? To in ka ce ba a gane magana Allah, to ta za a gane? Kuma yana yi muku haka ne li yukhrij alladhina amanu wa amilus salihati min adh-dhulumati ila an-nur, saboda ya fitar da masu imani waɗanda ke aikin ƙwarai daga tarin dufai zuwa godabin haske. Wannan in kana son summary na message, takaitaccen saƙon manzanni, shi ne a fito daga duhu je ga haske. Kamar yadda Allah ta ce kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi'idhni rabbihim ila siratil aziz al-hamid. Suratul Baqara, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. Saboda haka fita daga duhun jahiliya da komawa zuwa ga hasken shari'a shine takaitaccen hasken dukkan manzannin Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ce huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. A suratul Ahzab ko wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Wa inna hadid ne akwai ta Ahzab. Wa kana bil mu'minina rahima tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Sai ce kana bil mu'minina rahiman tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. ولقد أرسلنا نوحا ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بآيات الله. Don haka annabawa abin da suke yi shine su tarar da mutane a duhun jahiliya, su mai da su a hasken musulunci. Wannan kuma ita ce muhimma ta malamai, cewa a fidda mutane daga ƙarya zuwa ga gaskiya, a fidda mutane daga ɓata zuwa ga shari'a, a tsama mutane daga halaka zuwa tsira, a hana mutane shiga wuta, a kai su ga hanyar aljanna. Wannan shine takaitaccen saƙon manzanni da annaba, kuma shine aikin malamai. Don haka duk malamin da ya waye gari ya daina ɗauki mutane daga duhu zuwa ga haske, ya rinka kashe fitilar yana mai da su duhu, wannan kaga ba khalifan manzon Allah ne ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce wa man yu'min billahi, duk wanda ya imani da Allah, wa ya'mal salihan, yayi aikin ƙwarai, yudkhilhu jannat, zai shigar da shi gidajen aljanna. Kaga dai sunnar Allah ce, duk inda magana imani bai tsayawa sai ya kawo aiki, duk da yake aiki ɓangare ne na imani. Don ba ka zama mumini babu aiki. Ka ce ni na yarda da Allah amma ban iya bauta Allah, babu. Na yarda da manzo Allah amma ban bin tafarkin manzo Allah, babu, ba zai yi ba. Don haka ayyuka suna cikin imani, kuma ayyukan suna ƙara ƙarfafa imani, kuma rashin ayyukan yana raunana imani. Imanuna yazidu bi ta'ati, nuqsanuhu yakunu bi zallati. In salati kai, imanin ka zai ƙaru. In kai sadaka, imanin ka zai ƙaru. In ka saba ma Allah ko da da harara ne, imanin ka zai ragu. Amma tare da haka, sama da wuri 80 cikin Alkur'ani, da zarar Allah ya magana imani sai magana aikin ƙwarai. Sau da ya nuna maka cewa wannan imanin da ke cikin zukatanmu shi kadai baya isa a yi tutiya da shi har sai an marasa rakiya da ayyukan ƙwarai. Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan. Duk wanda ya imani kuma ya aikin ƙwarai, Allah zai shigar da shi gidajen aljanna. Wata mata ta ce manzo Allah bayan mijinta ya shahada, manzo Allah ya samu aljanna? Ya ce aljanna guda ɗaya? Innaha jinan, aljannatai ne, ba guda ba, ba biyu ba, suna da yawa. To kaga a suratu Rahman Allah ce wa liman khafa maqama rabbih wa min dunihima. Da haka mataki mataki ne, kowa da irin tasa. Allah ka ba mu aljanna madaukakiya.
Amin.
Tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana saboda cikar ni'ima a ƙarƙashin wayannan gidaje. Khalidina fiha abadan, suna matabbata ciki har abada. Shi daɗin aljanna babu daɗinsa kamar bai ƙarewa. Laifin daɗi? Duk wani daɗi na duniya kamar tsutsan mangoro ne, kana ciki zai suɓuce, da ya faɗi ƙasa an wuce wurin. Ko wani ka ɗauko ba za ka ji sa da zaƙi irin wancan ba. Haka duniya take, kubucewa take. Yanzu wani mun yi sahur da shi, amma ba za mu yi buɗin baki da shi ba. Yanzu haka ana shirin jana'izarsa. Jiya ma an yi haka, na ga wata update ɗinta ma da safe ma bayan ta yi sahur ta yi update, amma kafin la'asar an yi sanarwar mutuwarta. So duk wanda kake jin daɗin duniya, in ka tuno ƙarewa zai yi, kuma ƙarewa yaushe baka sani, ko ya ƙare da mutuwa, ko ya ƙare da ciwo, ko ya ƙare da kubcewa. Wani bala'i sai ma ya mantar da nima. Na ga wannan shekarar da aka yi yaƙin Gulf na farko, 1990. A wancan lokacin duk duniya in ana magana ni'ima, Kuwait ake magana, da inda kai ni'imarsu. Kuma har yau duk duniya ina zaton kuɗinsu su ne gaba, kuɗinsu sun fi na ko'ina daraja a duniya. Wani ya taɓa bani kamar ₦10 tasu a Kuwait, da ita na hau bus na tafi Madina, na yi ziyara, na ci abinci, na yi hidimomin da nake kwana wajen 6, na dawo Maka, duk a cikin ₦10 ta Kuwait, dirham. Har yanzu, har bayan yaƙi, kuɗin suna da daraja. To a wannan lokaci malam muka riƙa ganin motoci, ka ga jeep ta kai jeep, an danƙaro mata family, samanta an ɗauro kaya, ga tamfal, ga tabarmi, ga kayan shayi, sun koma 'yan gudun hijira. In ka tambaya sai ce maka wallahi shago 12 gare ni na zinari, amma na baro su.
Duk kuɗin da ba cash ba wanda za ka isawa aljihu ya tashi aiki. Haka Saddam ya sa aka riƙa kara tireloli ana ɗiba dukiya ana yi Iraki da ita. Su ko suna barin gari saboda fitina. Kafin nan sun yi wani taro a Masar a cikin watan Zulhijja na 1410. Sai Saddam yake cewa gobe za mu yi buɗin baki a Baghdad, amma za mu ci abincin rana a Riyadh. Don haka yana faɗawa Iraki, Saudiya sai ta cikin ta ɗauki ruwa, saboda su san inda abin da yake nufi. Kuma lokacin Amerika ce ta renonsa, kuma take ingizo shi, sannan kuma ita ce za ta yaƙe shi. Kuma abin da ya faru ɗin kenan. Da mai ta haɗa shi da Iran faɗa. Bayan an yi shekaru da ƙyar an kuɓuta, Ayatollah ya haƙura, sai ta kuma haɗa shi da Iraki. Daga nan daman zai ta san ba Saudiya, sai ta kuma gefen Saudiya ta ce ko zo mu kare. A shahid shine mutum na cikin ni'ima wani dalili zai fitar da shi. Dubi Sudan shekaran jiya, dubi Sudan a yau. Khartoum ta watse, Umdurman da Umbadda da Arkawait duk manyan wurare ne waɗanda suke cike da hada-hadar jama'a, yau tsit suke. Abin har ya gangara ya kai wajen Jazira. Daman kuma in kai yamma, yammacin ƙasar, su daman a cikin fitina suke. Sama da mutane miliyan 10 sun bar gidajensu. To duk wanda ya bar gida, kaga ma'anar wannan, ya bar source na abincinsa. In ɗan kasuwa ne, ya rufe shagon. Haka za a nuna birnin Khartoum, kaga ga gidaje, ga asibitota, ga kemis kemis, ga supermarkets, komai empty, ba kowa, wasu ma a buɗe. Duk ina masu su? Suna nan da rai, amma sun gudu don tsira da rayukansu. Haka Boko Haram ta yi a North East, haka yanzu 'yan ta'adda ke yi a nan yankin namu. Kaga kidnapping ɗin makaranta ya sake dawowa, tsoratar da garuruwa da ƙauyuka ya sake dawowa. Yanzu a nan cikin birnin Sokoto, Allah kaɗai san gungu-gungu na 'yan gudun hijira. A nan masallacin wata 2 3 baya mun tara gudunmuwa, mun je mun taimaki 'yan gudun hijira waɗanda suke a yankin Runjin Sambo, sun fi 1000. Kuma alhamdulillah, daga cikin gagarumin nasarar da muka samu, mun kafa makaranta yanzu haka wurin, kuma har cikin azumin nan ana karatu. Allah ya saka da alkhairi ga 'yan uwa malamai waɗanda suka ba da haɗin kai don cin nasarar wannan. Kuɗin da kuka tara, sai muka yi hikima, muka sai abinci, muka sai sutura, muka sai barguna, muka sai tabarmi, amma muka rage wajen miliyan 1.300. Muka ce wannan ko ina ba a sa su sai a karantarwa. Haka mun sai su a halare, su Arba'una Hadis, mun sai juz'in amma ƙa'ida Bagdadiyya. Za ka ga mace ta fi shekara 60 ana ƙara-ƙara da ita ta iya karanta Fatiha. Wannan shi ne abin da Balarabe ke ce rubba darratin nafa'at. Bala'i ya korota da ƙauye, bata iya komai ba, amma yanzu ga ta nan daga farkon Sha'aban zuwa yanzu ila ta iya sura huɗu ko biyar. Kaga ta wata fuskar an ci gaba. To ya kamata duk inda bala'i ya zo a yi ƙoƙari a ci moriyar alherin da zai iya fitowa ƙarƙashinsa. Allah ka kare mu daga fitina. Allah ka ɗauke mana musibbu da balawi a ƙasar nan. Allah ya ce kad ahsana Allahu lahu rizqa, kowa Allah ya kai aljanna ya kyautata masa arziki. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin, Allah shine ubangijin nan da ya halicci sammai guda bakwai. Wa min al-ardi mithlahunna, kuma ya halicci irin su a cikin ƙasa. Wannan shine wuri ɗaya tilo da a cikin Alƙur'ani Allah ya ce ƙasa ita ma bakwai ce. Ko ina as-samawati wal arda yake cewa, ya bata suna guda. Akwai wani sirri na kimiyya a cikin wanda malaman kimiyya za su faɗa muku, amma a nan sai fito ɓarɓaro ya ce wa min al-ardi mithlahunna, a ƙasa ma ya halicci irin su, ba na ƙasa ita ma bakwai ce. Wanda zo a Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man iktasaba ardan aw akhadha shibran min al-ardi tuwiqahu min sab'i aradina. Duk wanda ya kwacin ƙasa, a wata ruwayar ko da ta guda ce tsakanin ganga da ganga, Tsakanin danga ta tsakanin wato gona da gona, ka ɗauki kuya ɗaya. Tsakanin iyaka, me na ce? To, iyaka da iyaka. Tsakanin iyaka, ka san da ba ƙauye nake, amma na zan ɗan birni yanzu. Sadda ina ƙauye komi na sani na harkar gona, amma yanzu zaman birni ya ɗauke hankali. In ka ɗauki abin nan, mu ce kuya guda ta wuce ta kuya guda ka ƙara, manzo Allah ce za a naɗe masa shi har ƙasa ta bakwai, a ɗora masa a wuya. A ranar da kowane azzalumi zai zo da abin da ya zalunci da shi a bisa wuyansa. Wani ɗauki da buhun shinkafa, wani ɗauki da babur, wani ɗauki da tirela ta wake ko gyaɗa, wani ɗauki da wani banki guda wake ɗauki da shi. Musiba. Kuma kowa bai zuwa aljanna sai an masa hisabi. Allahumma hasibna hisaban yasira. Yatanazzalu al-amru bainahunna. Allah ya ce umarnin Allah yana sauka a tsakanin samman nan guda bakwai. Shari'o'in Allah, hukunce-hukuncen Allah, wa'azojin Ubangiji, ƙaddarori da yake hukunta, komai daga wurin Allah yake tahowa. Haka daga can ake sako dikiri ya gangaro ya gangaro har zuwa ƙasa. Lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, don kusancewa Allah mai cikakken sani ne akan komai, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma kusancewa Allah ya kewaye ilimin komai. To wannan ayoyi da a ce malamin kimiyya zai zauna ya fassara maku su, da za ku ƙara sanin girman Allah sosai. To amma mukan ɗan shafa irin wannan ne saba saba don ba layin mu ne ba. Da wannan tafsirin suratul talaq ya kammala. Kamar yadda muka ce muku, sura ce da ta zo a Madina, kuma topic ɗinta shine magana aure da shika. Kuma kun dai ji dokokin Allah iri-iri dangane da shi, kuma kun ji yadda Allah ya tsananta cewa in ba a tsaro wannan dokokin to za a gaba da musiba, halaka ƙasa ma Allah na iya yi akan ba a kiyaye irin wannan dokokin na Allah. Allah ba sai mu shiga suratul tahrim.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Suratul tahrim, wannan sura an kira ta suratul tahrim saboda a farkonta Allah ya ambaci tahrim din, yace: ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu. Haramtawa, haramtawa da halartawa haƙƙin wane? Haƙƙin Allah ne. To amma ɗan adam yakan iya haramta ma kansa abu saboda wani dalili, kamar yadda Allah ta'ala ya ce: kullu ta'ami kana hillan li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsi min ba'di min qabla an tunazzala at-taura. Kafin a saukar da at-taura, annabi Yaqub ya haramta maka kansa cin naman raƙumi. Wannan shi ake ce ma alwashi. Wani lokaci ya yi rashin lafiya, sai ya yi alwashi cewa idan na warke zan daina cin abin da na fi komai so, shine naman raƙumi. Kenan ya haramta gare shi, amma asali halal ne. Da wannan mujaddidi dan Fodio ya yi hujja a risalar sa da ce risalatun ila man yadda'i ilmat tafsir, wadda shekaran jiya wurin seminan malaman tafsiri na yi magananta. Wani ana ce shi malam mai taguwa, a nan Sakkwato aka yi shi, irin 'yan barandar karatu ɗin nan, 'yan dagaji, 'yan bani na iya. Cikin manya-manyan kurakuransa ya halastar da auren mata tara, wai saboda Allah ya ce masna wasu lasa ba. Kaga bai san bambancin masna da isnani ba. Masna bibbiyu ne, isnani ko biyu kacal. Cewa bibbiyu ma'ana wannan ya biyu, wance ya biyu, wance ya biyu. Sulasa kuma wannan ya uku, wannan ya uku, wannan ya uku, haka sai ta biyu da uku da huɗu tara kenan.
Na ji wani malami a Kaduna shi ma da daɗewa tun muna Madina, wanda ya so ya zama khalifa Malam Bakar Gumi, Allah bai kaddara. Shi ma na irin wannan. Ya ce kaga dai an ce masna wa sulasa wa ruba'a wa khamsa wa sitta wa sab'a. Kasa da kama ina Madina su dai ta mamakin malami ya irin wannan magana. Wai wa khamsa wa sitta wa tisa wa sab'a. Don haka ai ta yi aure ba iyaka. To sannan ya kalubalanci Dan Fodiyo akan Dan Fodiyo ya haramta ma kansa cin naman akuya bisa ga alwashi bayan ya yi rashin lafiya. Mun faɗi ce alwashi makaruhi ne, amma in ka riga kai ya tabbata, ko ba haka? To Dan Fodiyo sai kafa masa hujja da wannan ayat ta kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi min qabli an tunzala Tawra. To wannan tahrim, mutum ya haramta ma kansa abu, ya taɓa faruwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda wannan surar ta buɗe hukunci da shi. To da haka ake kiranta suratul Tahrim. Ita ce sura ta 97 a cikin jerin surorin Alkur'ani, kuma ayoyinta 12 ne kamar wadda ta gabace ta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Ya kai wannan annabi mai tarin daraja da albarka, lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, me yasa kake haramta ma kanka abin da Allah ya halalta maka? Tabtaghi mardata azwajika, kana neman yardan matayenka. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Kaga inda wani zai fassara mana ita ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu, sai mu ce to in ka je can sai ka ce wallahu shadidul iqab. Amma tun daga gafurur rahim sai ka ce lima tuharrimu.
Allahu akbar.
Cikin sauƙi, ba haka ba, ba tsanani. Ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, lima tuharrimu ma ahalallahu laka, me yasa kake haramta maka kanka abin da Allah ya halalta maka? Tabtaghi mardata azwajika, kana neman yardan matayenka. Manya manzon Allah ma neman yarda su yake, amma ka ji wani na ni wallahi dai kowa bata ƙarya kake yi, baka dai gamu da wadda ta isa din ba, wai dai kowa bata isa ta sa shi ba. Sai ta kulle ka ɗaka tukuna sannan mu gane. To me yasa Allah ya wannan magana? Akwai hadisi cikin Bukhari da Muslim, labari shahararre wanda mun san shi, cewa manzo Allah ya zo ɗakin Zainab bintu Jahash, sai ta bashi zuma sai ya sha. To ga al'adar manzo Allah sa kan kewaye matansa ya gaige da su. To sanin cewa Hafsa, Zainab bintu Jahash tana da zuma mai daɗi, kuma sun san manzo Allah mai son zuma ne, sai Aisha da Hafsa suka haɗa kai suka ce kun ga muguwar can yanzu za ta bashi zuma ya sha zaki ya zo na ta fira da ita. Suka ce to ya za mu yi? Ce in ya shigo wurina zan ce mishi na ji yana warin tafarnuwa. Wani abu na ce magafir ba tafarnuwa ba ce, amma a karon kallon me kuke fassara shi? To abu ne mai wari, ba icce ne shi ma kamar tafarnuwa, kuma ana magani da shi. Ya ce ke ma in ya zo ɗakin kiki gaya mishi haka. Da haka dai shigo ɗakin Aisha sai ce mazala bai haɗa ka da magafir, na ji kana warin magafir. Sai ce wallahi ban sha magafir ba, amma zuma ce Zainab ta shayar da ni, wataƙila zuma ta ci itacen magafir ne. Bai ɗau abin yana zuwa ɗakin Hafsa ce kana warin magafir, ina ka samu magafir? Bayan Allah duk kishi ne, wai ita dai a sota kuma kar a so wata sama da ita. To yana da ka tashi bai ɗauka kishin matansa ba yadda za ka yi ne, halitta ce. Manzon Allah ma gashi ana masa a gidansa. To shine sai ya haramta ma kansa shan zuma. Ya ce ai ko in haka ne ba zan ma ƙara shan zuma ba, na haramta maka yana shan zuma. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, me yasa kake haramta ma kanka abin da Allah ya halalta maka? Tabtagi mardata azwajika, you want to please your wives. Kana so sai matanka sun ji daɗi sun yarda da kai. Ashe asali matan mutum su yarda da shi abin nema ne, tunda manzo Allah ya nema. Amma ka haramta maka kanka abin da Allah ya halalta maka, to ka dan zarce inda ya kamata ka tsaya wajen neman yarda su.
Amma inda za ka ce, "Shin faɗa min yau me kike so?" Ta ce, "Ice cream." To sai ka fita ka nemo ice cream. Sai ka yi su ƙofar gida kana oda a buɗe, sai ta bugo waya, "Wallahi ni na manta har da shawarma." Ka koma ka nemo shawarma, sai ka karyo kwanar gidanka gyar, sai ta kuma buga maka waya, "Kar ka manta ka biyo min da tsire." Sai ka shigo gida, cikin gida, ce, "To ai ba biredi, da me zan ci wannan tsire?" Ka sake komawa. In dai don ka yarda da ita ne, ibada ce kake, babu laifi, ka ci gaba da yi. Mata 'yan lele ne. Wata ba har goya take yi ba. Kar maka lawo a taɓa sa ka wannan aikin ba. Akwai ruwaya wadda Imamu Ahmad ya ruwaito cewa a'a, da Aisha, Imam Bukhari ma ya ruwaito cewa a ɗakin Hafsa ne manzo Allah ya sha zumar. Sannan da Aisha da Sauda su ne suka haɗa baki. To kaga da duk wanda aka yi da ita, Aisha ta faɗo ciki, radiyallahu anha wa arda. Da ka in shi'a sun zo ana ba su sassauta mata ko kaɗan. Daman ƙiyayya ba ta raina laifi, kamar yadda soyayya ba ta raina kyauta. Masoyinka in ka ba shi kyauta kaɗan, sai ka ga yana ta azizita, yana ta faɗa ma mutane. Shi ko maki neman laifi yake, komai karancinsa sai ya makalkale maka. Tunana Aisha na cikin wannan. Ibn Kasir ya ce shi da ya fi ganin Aisha da Hafsa ne, kamar yadda Umar yake sanar da Ibn Abbas a hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito. Akwai ruwaya da Ibn Kasir shi ma ya ruwaito mai nuna cewa ba ma zuma ce aka haramta ba, a'a, Mariya ce, Mariya ce ku yangan manzon Allah ya ƙasar Masar, wadda akan ta manzon Allah ya ce ku kyautata wa mutanen Masar, suna da zumunta, suna da surukuta. Zumunta domin mahaifiyar Annabi Ismail ɗan Masar ce, kakar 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 kakan kakan mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam. Suna da surukuta saboda Mariya daga ci aka ɗauko ta aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce a Mariya ce haramta maka saduwa da ita saboda yardar da Aisha da Hafsa. Ko menene ya faru dai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta maka sa inda Allah ya halalta masa saboda yana neman yarda iyalinsa. Kuma akan haka sai Allah ya masa magana mai laushi, yana ce, "Me yasa kake yin haka? Amma fa wallahu ghafurur rahim." Haka baka da matsala, an wuce wurin, an yafe maka. To idan haka ta sake faruwa ga wani, me zai yi? Sai Allah ya ce, "Kad faradallahu lakum tahillata aymanikum." Idan irin haka ta faru, a bar shi a matsayin rantsuwa. Allah ya faralta muku wato fidda rantsuwarku, warwarar rantsuwa. Don haka sai a yi kafara. Wallahu maulakum, Allah shine majibin jikku. Wallahu wa huwa al-alimul hakim. Allah shine mai cikakken sani kuma mai cikakkiyar gwaninta. Don haka Allah baya son mu haramta ma kanmu ababen ƙwarai. Ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la tatadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. To har inda Allah ya ce fa kafaratu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum wahfazu aymanakum. Don haka idan mutum ya ce ya haramta ma kansa abu wanda Allah ya halalta masa, to sai ya mai da wannan a matsayin rantsuwa, sai ya kafara rantsuwa. Idan mutum ya rantsuwa kuma yana so ya warware ta, me zai yi? Fa kafaratu it'amu asharati masakin, ka samu talakawa 10 ka ciyar da su abinci, ka ba su mudu ɗaya na abinci irin wanda aka saba, ko ka zaunar da su ka ba su abinci lafiyayye dafaffe. Shine Allah ce min awsati ma tut'imuna ahlikum, daga mafi tsakiyar abincin da kuke ciyar da iyalanku, ka kuma su kaskantacce. Aw kiswatuhum, kuka haɗa su da tela, duk ayi musu sutura, kowa ayi mashi jamfa da wando, ko ayi mashi shirt da jeans, ko kuma in mace ce a mata zane biyu da riga. Kiswatuhum Aw tahriru raqaba, ko in kana da bawa ka ɗiyauta shi. Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Wanda duk ukun nan bai iya ko guda, to yi azumin kwana 3. Da haka ko ka ciyar da talaka 10, ko ka suturta talaka 10, ko ka ɗiyauta bawa guda. Idan wannan bata samu ba, baka da ko guda, kai matsiyaci ne, to kai azumin kwana 3, ka zauna da yawa, ka ci gaba da shan wahala a matsayin ibada. Don haka wannan aya sai ta zo da mafita daga halin da manzo Allah sallallahu alaihi ya samu kansa a ciki, don ya zama hukunci a gare mu. Nan zaka gane wato idza arada Allahu amran hayyaja asbabahu. In Allah na son abu ya faru, sai ya zaburar da dalilansa. Kun ga wannan abu ne da zai iya faruwa ga wani ko bai iya faruwa? To bai faru ba, don haka sai Allah ta'ala ya kaddare faruwarsa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka saukar da hukunci akan haka. Kuma wannan rubutacce ne cikin Lahul Mahfuz tun kafin a haifi kakan Sayyidina Abubakar wanda ya haifi na Aisha, cewa hakan za ta faru kuma Allah zai saukar da wannan aya. Haka da ko ba haka? Ai shine abin da Annabi Adam ya ce ma Annabi Musa. Annabi Musa da ya haɗu da Adam a cikin sammai, yake cinsa, wai ba kai ne Adamun nan ba wanda Allah ya halicce ka da hannunsa, ya sanya mala'ikunsa su yi maka sujuda? Ya ce ni ne. Ya ce kuma sannan ya ce kar ka kusanci bishiya, ya halalta maka komai banda itatuwa guda, itaciya guda ɗaya, amma ka saba masa ka je ka ci. Ta ce ba kai ne Musa nan da Allah ya rubuta ma Attaura da hannunsa ba? Ya ce eh. Ya ce a ce Attauran nan baka ga ce an rubuta zan ci itaciyar nan tun kafin halicce ne ba? Manzo Allah ya ce fa hajja Adamu Musa, fa hajja Adamu Musa, fa hajja Adamu Musa. Adamu sai hujjaci Musa. Kaga kenan ana iya amfani da kaddara ga abin da ya riga ya auku ya wuce, amma baka amfani da kaddara ga abin da zaka yi. Kun gane? Annabi Adam ya yi hujja da kaddara ga abin da an rubuta masa ya riga ya faru, har ya roƙi Allah gafara, har Allah ya gafarta mai, sai ce an riga an kaddara. Amma kaga mutum ya ta sama wurin barna, ka ce wane ji ka ji tsoron Allah, ce a inda an kaddara zan je zan je. Kai ne in kai niyyar tayi a tayi. Wa idh asarra an-nabiyyu.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض، فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
إن تتوبا.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل، فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha. A lokacin da ka ambaci lokacin da annabi ya sirranta ma wata daga cikin matansa wani labari. Wato lokacin da ya ce ma Hafsa, ta Aisha ta ce masa ta ji warin magafir, muka ce bai ɗau maganin da wani muhimmanci ba. Da ya ji Hafsa ma ta ce ta je na warin magafir, sai ce na haramta ma kaina Mariya har abada, amma karki faɗa ma kowa. To dama ita kuma abin nema ne ya samu, domin a wannan ruwayar ta Mariya cewa sun gan shi ne tare da Mariyar, sai ce to ya haramta ma kansa ita. A waccan ruwaya kuma zuma ce, sai ce haramta ma kansa. To kaga dole ta dawo ta faɗa ma Aisha, to fa bakircin da muka kulla yayi nasara. To sai ce karki faɗa ma kowa.
Falamma nabba'at bihi, lokacin da ta ba da labarin bayan ce karki faɗa, wa azharahu Allahu alaihi, Allah ya bayyana masa ya tufa ta je ta faɗa ma Aisha. Arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Sai zai ce, a anya Hafsa, baki je kin faɗi kaza ba? Sai ya faɗi wani cikin maganar, ya kau da kai daga wani, saboda karimci da kunya irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ba komai ne zaka ce sai ka kwankwance ka kunyata mutum ba. Ya suka ce anya labarin nan bai fita ba. Da shine arrafa ba'dahu wa arada an ba'd. Falamma nabba'aha bihi, da ya bata labarin aikin je kin ce ma Aisha kaza, qalat man anba'aka hadha? Tace wai faɗa maka haka? Wai faɗa maka wannan? Qala nabba'ani al-alimul khabir. Sai ce wanda yafi kowa sani da cikakken labari shi faɗa min, shine Allah. To kaga wannan shi zai nuna maka wato kaidin mata girma gare shi. Sun haɗa kai, sun ci nasara, kuma sun koma gefe suna bitin. Amma wannan abin da suka yi, da wani ne aka yi ma shi ba manzo Allah ba, abu ne mai sauƙi. To amma kullum manzo Allah irin wannan a gidansa, abin yana da muni, laifi ne. Shi yasa muka ce muku sabon manzo Allah ba ma'asumai ne ba, amma yan aljanna ne. Waye ce maka masumi da yake shiga aljanna? Masumi da yake shiga aljanna? Me ma'anan zaman Allah gafurur rahim? Ko gare mu dai in baya yake gafurun, ba gare su ba su? Gare mu dai yake rahimun, banda su? Ta daka sai Allah ta'ala ya ce ma Aisha da Hafsa, in tatuba ila Allah, ku biyun nan in kun tuba zuwa ga Allah, fa huwa khairul lakum. Jumlar da ba iyar ba kenan. In tatuba ila Allah, in har kun tuba zuwa ga Allah, ta saka ce faqad sagat qulubukuma, zukatanku sun karkata, sun yi abin da bai dace ba. Don haka zuciya ba ta da ƙashi. Matar kowa tana iya ƙulla sharri, tana iya haɗa makirci, amma su sauƙin lamarinsu bisa galibi ba makirci na a kashe mutum suke yi ba, makirci dai na so su, ba makirci na ya za a ƙulla sata ba. Shi yasa ko a ma'aikata akwai darakta wadda an mace, za ka ga mazan ɓoye-ɓoye suke mata don tsoro gare ta. Amma makirci na asota ko ina tana zuwa saboda shi. Ku dibi suratu Yusuf alaihi salam, inda aka ce inna kai da kunna azim, duk makircin da ta kulla ita da Yusuf ya so ta, shikenan. Ka haɗa shi da makircin yan uwansa wanda suka raba shi da mahaifinsa, suka jefa shi rijiya, suka dake shi, suka sayar da shi a matsayin bawa, suka dawo wa ja'u abahum isha yabku da suna kukan ƙarya. Makircin wa yafi matsala? To sai Allah ta'ala ya gitta musu yin tuba. Me mumini na ƙware yake zato? Matar manzon Allah ta yi laifi, har Allah ya saukar da aya ya ce mata inda kun tuba da ya fi muku alheri. Me mumini na ƙware yake zato gare su? Cewa me? To yan Shi'a sun ce lalle ba su tuba ba, saboda su sun dage sai sun kai su wuta. Da wutar tun da ta gidan ubanku ce, sai ku sa wanda kuke so. Ku haka kuke so ko? Ta yi muku yadda kuke so, amma ba haka ya kamata ga karatu ba. Da haka ya kamata ba, karatu ba wurin zagi ba ne. Wani lokaci kawai mutum yana sai ya more bakinsa ne ya faɗi wannan, amma bai dace ba, bai dace ba. Wato ban haushi ne da shi mutum ya tsaye wai dole matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ta jahannama, kuma shi yana so ya shiga, matarsa ta shiga, uwarsa ta shiga, ubansa ya shiga. Inda Allah ya ce ‘yan wuta ne, ba za mu kare su ba. Da ya faɗi mata Annabi Nuhu ‘yar wuta ce, ba mu kare ta ba. Ya faɗi mata Annabi Lutu ‘yar wuta ce, ba mu kare ta ba. Amma waɗannan iyayen namu, Ubangiji ya yabe su ko ina, kuma ya ce musu lastun da ka ahadin minan nisa, ku ba ɗaya kuke da kowa ba. Ya ba su girma da daraja, ya ce musu wa zuwajuhu ummahatu. To dan me za ku yi tsaye sai kun kafirta su? Dan me za ku yi sai kun kai su wuta? In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukum. In kun tuba zuwa ga Allah ya fi muku alheri, domin zukatanku sun karkata.
Wa in tazahara alaihi, in ku kuka ci gaba da haɗa kai akan ƙulla masa makirci, fa inna Allah huwa maulahu, ku sani Allah na nan tare da shi, shi majibincinsa. Don haka ku je ku yi kwamiti, ga kwamitin Ubangiji, wa Jibrilu wa salihul mu'minin, da Jibrilu da muminan kirki gaba ɗaya, wal mala'ikatu, kai hadda mala'iku, ba da zalika zahid, duk sun sa hannu cikin ga kwamiti. Da haka manzo Allah yana tare da Allah, yana tare da Jibrilu, yana tare da muminai, yana tare da mala'iku. Ku ko ku tayi ku haɗa kanku. Shine wani ce masta'zama ilahu kaidahunna illa li'annahunna hunna. Ku duba su biyu kacal nan kuma ka ce Allah na nan, mala'iku na nan, Jibrilu na nan, muminai na nan. Lalle makircin mata ya kai babba. Kama duk wani abin da ya faru, manzo Allah bai sake su ba, kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa, ko kuma kamar yadda ya tambaye manzo Allah ya ce, hal tallaqta azwajak? Manzo Allah ya ce la. Fa kabbara hatta sumi'a sautuhu fi suq. Labari duk ya yaɗu cikin Madina, kasance jita jita ko shi ana yin ta. Ga manzo Allah a Madina, ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga Ali, ga Talha, ga Zubair, ga Sa'ad, ga Sa'id, ga Abdurrahman ibn, ga Abu Ubaida, ga matan muminai, amma aka yada jita jita cikin Madina cewa manzo Allah ya saki iyalinsa. Manzo Allah ya koma masallaci ya tare yana hushi da su. Sai da Umar ya zo yana ta masa hira, yana ta taɗi, yana neman ina zai kutsa ya samu gabar da zai tambaye shi. Cika ai manzo Allah baka gani ba lokacin da muna maka fa matan mu kaza kaza, da aka zo Madina yana ta taɗi da manzo Allah. Can sai ga manzo Allah ya dan saki jiki, sai ce ya Rasulullah, hal tallaq bi abi anta, hal tallaqta azwajak? Manzo Allah, na fanshe ka da ubana, ka saki matanka? Manzo Allah ya ce la, ban sake su ba. Sai wata irin kabbara mai ƙara sai da aka ji ta a kasuwa. To ku zo ku ji duk jita-jita da kuke ƙarya ce manzo Allah bai saki iyalinsa. Kuma Umar dole ya bakin ciki domin yarsa na cikin iyalin ne. Kai an ce hadda matan sun ɗauka ya sake su saboda yaɗuwar jita-jita. Asa rabbuhu in tallaka kunna.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن، أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات، مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات، عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Asa rabbuhu in tallaka kunna. Ku yi hankali ya ku matan manzo, ku daina bata masa rai. Ubangijinsa ya yi kusa in tallaka kunna, in har ya yanke shawara ya sake ku, an yubdilahu azwajan khairan min kunna, ya hurhura masa da matan da sun fi ku alheri. Don haka ku daina yau manzo Allah wato yanga wadda ta wuce misali. Mace in ba ta da yanga ta zan banza, ta zan holoko. Amma kuma in yanga ta yi yawa to tana da matsala. Don haka ko rage wannan yanga ga manzon Allah. In kun kiyaye sake ku, Allah zai busa masa wanda sun kafi ku. Kaga wannan ayar ma tana tabbatar da bai sake su ba, don cewa in tsallaka ku, in har ya sake ku, kaga bai sake su ba kenan. Kuma waɗanda Allah zai bashi za su zama muslimatin mu'minatin, sun haɗa musulunci da imani, ma'ana sun tsaye da shari'o'i na bayyane da na ɓoye. Qanitatin, masu cikakkiyar da'a da dagewa a kanta. Ta'ibatin, masu tuba zuwa ga Allah. Kaga ashe ba a ce wanda ba su laifi ba, ko ba haka ba? Sa'ihatin, masu yawan ibada. Abidatin, masu ibada. Sa'ihatin, masu dagewa kan ibada. Sayyibatin wa abkara, a ba su zawarawa, a ba shi budare. Ba kar ka ɗauka mace lafiya budurwa kaɗai, a akwai taɓa jiki wadda ta yi wata budurwa.
Haka zawara, ku kwantar da hankalinku. Manzon Allah duk matansa zawara ne in ban da ƙwara guda. Nana Aisha ce kawai budurwa. Saboda haka ba illa ba ne, ba aibi ba ne, ba laifi ba ne a wurin bazawara. Aksarin matan manzon Allah ba duk sun haifa wani wuri kafin sa, amma haka yake abin sai ce nasu. To sai Allah ya musu gwangwahar cewa ku yi hankali, in fa manzon Allah ya sake ku, to shikenan fa taku ta kare, kuma zai aure wasu inda suka fi. Me wannan Allah yake so ya nuna mana a cikinsa? Cewa dan mace ta aure wani babban mutum mai daraja, to in ba ta sai makanta daraja ba, ba ta da ita. Shi yasa nan gaba ƙarshen sura za mu ga har matan manzannin da suka shiga wuta. Mu ga matan sarkin kafirci na duniya wadda ta shiga aljanna. Saboda haka kada wanda ya tutiya da gida ko girma, cewa ni dan wane ne, ko gidan wane na fito, ko kuma ni matan wane ce, babu wannan. Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati yafsilu bainakum. Zumuntakku a lahira ba ta aiki, ‘ya'yan da kuka haifa a lahira ba su amfani. Yawmal qiyamati yafsilu bainakum. Ranar alkiyama za a ce wannan yana, wannan yana, kowa hisabinsa daban. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah. Radda wani bai iya tsina nama wani komai a ranar, al'amari gaba ɗaya na Allah ne shi kaɗai. Haka yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Haka kusanci shi kaɗai, zumunci shi kaɗai ba su wadatarwa. To da jin wannan wa'azi da Allah ta'ala ya yi ma matan manzo, tun daga inda yake cewa ya ayyuha nabiyyu lima tuharrimu, har inda yake qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wa idh asarra an-nabiyyu in tatuba ila Allah asa rabbuhu in talaqa kunna, sai suka yi saduda, suka koma ga Allah, suka nemi gafara Allah, suka yi tuba, suka roƙi manzon Allah afuwa, kuma ya yafe masu. Don haka abu ne da ya bijiro a wani lokaci na rayuwa kuma ya wuce, ya zama me? Ya zama tarihi. Saura da me mu kuma ɗauki izina da darussa a ciki. Kenan ka ce Allah ta'ala ya hukunta faruwar wannan abubuwa don mu ɗauki wa'azi cewa ba kowane gida ne ake zaune cikin jin daɗi a kullum ba. Wani shi abin da yake zato, in ka yi aure ka gama wahala, don haka da ka gama sha wahalar waje, cikin gida hutu ne. Gidaje da yawa wahalar da a cikinsu ta haihuwar da a waje. Wani ya taɓa zuwa gidan Sayyidina Umar ya kai ƙaran matarsa. Wai shi damuwarsa don me zai ce kule matar ta ce cas. Ya za a yi ya faɗi ta faɗi? Yanzu da ni kike sa'in sa mai girma ne? Sai ta yi wurin Sayyidina Umar, ya yi sallama ɗaya ya ji hayaniya, ya yi ta biyu ya ji hayaniya, ko da ta uku sai ya kasa kunne, sai ji Sayyidina Umar yana faɗi tana faɗi, muryarta tana sama da ta, sai ce a nike nan, sai ya juya. Umar ya ji sallama ya fito ya ce a na ji muryar wani, ya ji a kira shi, ce to na kawo kuka gidan mutuwa ne, abin da isko ana yi gidanka shi na baro a gidana. Sai ce to ka ka riƙe matarka. Kowa haƙuri yake. Abin da ake so dai ka bi shawarar wani dattijo cewa don Allah kullum ka nemi abin da fi sauƙi. Dattijo ya aurar da ɗaya shi, yarinya ce ba ta da wayo sosai. Kwana biyu uku ana tafiya ana jin daɗi, abinci yana tafiya daidai, rannan sai ta mance gaba ɗaya ba ta sa gishiri ba. Ya zo ya aza mata faɗa, ita kuma don ɗaya ban sa gishirin ba. Shi kenan ya faɗi ta faɗi, sai yau cikinta ya kore ta ce ta gidan kula su keke. Gidansu ƙauye ne, sai an hau dutse, akwai inda sai an tsallaka ruwa yini guda. Ta isa gida da daddare tana kuka. Baban ta ce miyan kai, ta kwashe labari ta faɗa mishi. Ya ce oh, ya ce to gobe ku huta, jibi za mu tafi. Ya ɗauke ta, ya ɗauki ƙanin shi, ya ɗauki matar shi, su huɗu suka sake biyo hanya, yini guda suka iso. Ya ce mi me faru tsakaninka da matarka? Eh wallahi raina ni ta yi, ai kaza kaza, abinci ta yi min ko gishiri babu. Ya ce to ga matarka nan na maida maka.
Kuma don Allah ina baka shawara, kullum ka ɗauki wadda ta yi sauƙi. Ya ce yanzu da ta yi abincin nan ba gishiri, da ce kai ta ga ku gishiri, ta ɗauka kace ƙara, ta ƙara, ka ɗanɗana kace bai yi ba, ƙara, ta ƙara, kace ta gobe ke ga wadda aka yi. Shi duk Allah bai hiba yanzu ka wahalshe ta yini guda, mu ka taso da mu yini guda, yanzu mu sake koma ba mu san abin da za mu gaba da shi cikin daji ba. Don Allah ka rinka yin abin da ya sauƙi. To don Allah mazaje ku riƙa yin abin da ya sauƙi. Tun da ana nuna mini lokaci yayi, abin da makaranta daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, idan mun kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya mana afuwa da gafara. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، واعف عنا يا مولانا انك عفو كريم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.